To jama'a, barkamu da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da gwabza faɗa a birnin Fallujah na Iraki. Dakarun ƙasar sun samu sun kwato wasu yankuna daga mayaƙan IS. A daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ke cika shekara guda kan mulki, wasu ɗaliban Najeriya a nan Birtaniya suna fuskantar matsi wajen biyan kuɗaɗen karatun nasu. Za mu kuma ga irin ƙalubalen da masu sana'ar zane-zane ke fuskanta a Zambiya, yayin da tattalin arzikin ƙasar ke cikin matsi. Mayakan ƙungiyar IS sun turje sosai yayin da sojojin gwamnatin Iraki ke ƙoƙarin korarsu daga birnin Fallujah. Dakarun Iraƙin suna ci gaba da dannawa, to amma har yanzu ba su samu suka killace dukan garin ba. Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Yanzu haka mayaƙan sa kai na 'yan Shi'a tare da dakarun gwamnatin Iraki na dab da kaiwa birnin Fallujah, inda suka kwashe mako guda suna gumurzu a ƙauyukan da ke kewayen birnin. Akwai rahotannin da ke cewa sun ƙwace iko da wani muhimmin yanki da ke kudu da birnin bayan gwabza kazaman fada da safiyar yau, kuma mai yiwuwa su kutsa kai cikin birnin a yau ɗin.
التنسيق المشترك بين القوات العسكرية.
Brigadier Ali Alhamdani ya ce sun lalata muhimman wuraren da ƙungiyar IS suka kakkafa shingayen tsaro a duk yankunan da suka sake kwacewa. Waɗannan 'yan gudun hijirar na cikin waɗanda suka yi sa'a inda suka samu tserewa daga birnin akan lokaci. Ƙungiyoyin agaji sun ce kimanin fararen hula 4,000 ne suka tsere zuwa wasu wurare a wajen Fallujah, kuma har yanzu sama da 40,000 na makale a ciki.
Muna damuwa game da dubban mutanen da har yanzu suke cikin Fallujah. Iyalan da suka samu fitowa sun faɗa mana cewa IS sun yi musu barazana idan har suka yi ƙoƙarin guduwa, don haka mun damu sosai.
Yayin da waɗannan yaran da iyalansu suka tsere, akwai ƙarin rahotannin da ke cewa makaman da dakarun gwamnati ke harbawa kan birnin na ritsawa da fararen hular da ke ciki, inda aka kashe wasu 'yan gida ɗaya su bakwai.
To za ku iya samun wasu bayanan akan yaƙin Fallujar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yayin da gwamnatin Muhammadu Buhari ke bikin cika shekara guda kan karagar mulki, mutane da yawa a Najeriya suna fatan gani a ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki. Misali, a yanzu ɗaliban Najeriya da ke karatu a nan Birtaniya suna fuskantar matsaloli wajen biyan kuɗin makarantar saboda karyewar darajar naira. To ji misali ya zanta da wasunsu da suka ce karatun ma yana neman ya gagare su.
Ɗalibai kenan suna shaƙatawa a harabar wannan jami'ar da ke kudancin London. Sai dai ga ɗalibai da dama daga Najeriya, irin wannan shakatawar za ta ɗanyi wuya. Sani Mu'azu ya fara karatun digirin digirgir ne watanni 6 da suka wuce. Amma yana cin karo da matsaloli da dama a karatun nasa saboda ƙarancin dala.
Turawa ba mutanen Najeriya mutane ne yadda kun yi magana da su akan cewar gobe zan yi, wato ka zo ka yi gobe. To lokacin biyan kuɗin da ya kamata na biya ya zo ya wuce, ban biya ba saboda ba ni da forex. To kusan hakan ya sa sai da suka bani notice na ma na fita daga wurin da nake zama. Amma alhamdulillah, halin da ake ciki dai kusan yanzu abin ya zo ƙarshe. Amma dai babbar matsalar da ake fama da ita ta rashin cikakken abin da za mu yi amfani da shi wajen zamantakewa nan din har yanzu gaskiya bata wuce ba.
Karancin dala da ake fuskanta tun bayan hawan shugaba Muhammadu Buhari karagar mulki a bara dai ta sa wasu ɗaliban jami'a 'yan Najeriya da ke nan Ingila a cikin wani mawuyacin hali. Kuma yanzu haka ina kan hanyata ta zuwa garin Coventry domin yin hira da wasu daga cikin ɗaliban jami'a a garin na Coventry. Akwai ɗalibai 'yan Najeriya da dama da ke karatun jami'a a wannan gari. Sai dai yawancinsu suna fuskantar ƙalubalen samun dala cikin sauƙi.
Idan kana amfani da Nigerian card a nan wurin, akwai ka'idan kuɗin da zaka iya cirewa. Ina ga a rana ɗaya baka iya cire fiye da 190, ina ga a rana ɗaya maximum da zaka iya samu kenan. In kana buƙatar ƙari fiye da haka, dole ka jira sai washe gari. So kaga a lokacin da kake matsi, kake buƙatar kuɗi fiye da haka, dole babu inda zaka yi, dole ka yi haƙuri sai washe gari.
Kuɗin karatu a wannan jami'a ga ɗalibai daga wasu ƙasashe dai ya kai dalar Amurka 17,000 a duk shekara. Wannan jami'a ta Coventry kuma ta yi suna wajen samun ɗalibai daga wasu ƙasashen duniya da dama, musamman ma daga Najeriya. Amma kuma tun bara an lura cewa adadin ɗaliban da ke zuwa daga Najeriya karatu wannan jami'a da ma wasu jami'o'i a nan Ingila ya ragu matuƙa.
Daga watan Afrilun shekarar 2013 zuwa Afrilun shekarar 2014, sama da ɗalibai 11,000 ne aka ba wa bisa. Shekara ɗaya bayan nan kuma adadin ya ragu zuwa sama da 10,000. Daga watan Afrilun shekarar 2015 zuwa Disamban shekarar 2015 ɗin adadin ya yi ƙasa zuwa 3,000 ne da kusan 500. Shugaba Buhari ya jaddada matsayinsa na takaita ba da kuɗaɗen waje ga ɗalibai, yana mai cewa waɗanda za su iya biya wa 'ya'yansu kuɗin karatu a ƙasar waje suna iya yin hakan. Amma Najeriya ba za ta iya ba da kuɗaɗen waje akan farashin hukuma ba ga wasu domin biyan kuɗin karatun 'ya'yansu a wasu ƙasashen. Ganin irin halin rashin tabbas ɗin da tattalin arzikin Najeriya ya shiga, da wuya a ce matsalolin da ɗaliban Najeriya ke fuskanta a ƙasashen waje za su kau nan da wani ɗan lokaci. Jimmy Saleh, BBC Hausa, a garin Coventry, a nan Ingila.
Ta bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta kwance ɗamarar yaƙin magoya bayan ƙungiyar Biafra, kuma za a kama duk wanda aka samu da makami. Hakan ya biyo bayan artabin da aka yi jiya a lokacin bikin tunawa da barkewar yaƙin basasa a Najeriya a 1967. Akalla mutane shidda ne aka kashe, ciki har da 'yan sanda biyu, a lokacin arangamar a jihar Delta. Simone Gbagbo, uwar gidan tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo, ta gurfana yau a gaban kotu a birnin Abuja ana zargin ta da kuntatawa bil'adama. Dama Simone din na zaman ɗaurin shekaru 20 saboda rawar da ta taka a tashin hankalin da ya barke a ƙasar a 2010, inda mutane fiye da 3,000 suka hallaka. A Zambia, duk da cewa jama'a da yawa na rayuwa ne hannu baka hannu akushi saboda koma bayan tattalin arzikin ƙasar, akwai wasu ɓangarori na tattalin arzikin da ke ci gaba da bunƙasa. Alal misali, masu sana'ar zane-zane na ƙara samun kasuwa a ƙasar, kamar da yadda za ku gani a wannan rahoton na Muhammad Annur Muhammad.
Zane domin samun na sakawa a baka, abinda wannan mai sana'ar zanen ɗan Zambia ya fi sani kenan. To amma a lokacin matsin tattalin arziki ba abu ne mai sauƙi ba.
Mutane ba sa son kashe makudan kuɗaɗe akan kayan zane-zane, musamman a lokacin da lamura suka yi tsauri. Idan ka faɗi farashinka, sai kawai su yi tunanin buhun hatsi nawa zan iya saye da waɗannan kuɗi.
Amfani da zane domin samun abin sawa a baka na da wahala saboda wuraren koyon sana'a kalilan ne a Zambia. To amma wasu na da kyakkyawan fatan lamura za su inganta a gaba.
Har yanzu ba mu kai ga matsayin cewar wannan fanni ne da yake daidai da haƙar ma'adanai ko aikin gona ko kuma duk wani abu da zai bayar da gudummawa ga abin da ƙasa ke samu a cikin gida ba. To amma ina da kyakkyawar fata saboda tuni dokar haɓaka fasaha ta kankama.
Dole gwamnati da kafa mai zaman kanta su doshi alƙibla guda.
Well organized.
Ingantattun cibiyoyin fasaha za su samu taimako daga gwamnati da ma kafofi masu zaman kansu, abin da ke nufin za mu samu masu hidimar kuɗi da za su zuba kuɗi, wato kamar bankuna da kamfanonin inshora da kamfanonin sadarwa. To amma ba za ka taɓa jin su suna ɗaukar nauyin wani gwaji a nan ba. Gwamnati ba ta da wata ƙwaƙƙwarar manufar da za ta taimaka wa sana'ar zane-zane.
Masu sana'ar zane na Zambia ba su tsira daga matsalar da a halin yanzu ke ragargazar tattalin arzikin ƙasar ba. Abin da ake fata dai shine za su iya jurewa matsalar su kasance cikin makoma mai kyau.
To don muka shiga ɓangaren wasanni kuma, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallo a duniya, Lionel Messi, yana fuskantar shari'a a Spain. Gwamnati na zarginsa da aikata zamba ta kusan dala miliyan 5 na kuɗaɗen harajin da bai biya ba. Mahaifinsa ma ana masa wannan zargin, to amma duk sun karyata hakan. Messi yana taka leda ne a Barcelona kuma shine kyaftin ɗin ƙasarsa Argentina. A kujen ƙwallon da yayin da ake shirye-shiryen gasar cin kofin Turai, kociyar Ingila ya haɗa da matashin nan Marcus Rashford mai bugawa Manchester United da Daniel Sturridge mai ƙwallo a Liverpool a cikin tawagar 'yan ƙwallon da za su wakilci Ingilar. A watan Yuni mai kamawa ne za a yi gasar a ƙasar Faransa. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Ashitu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.